Kanin labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta dakatar da amfani da shaidar kammala karatu daga jami'o'in Jamhuriyar Benin da kuma Togo biyo bayan wallafa wani rahoton bincike da aka gudanar. Firaministan Jamhuriyar Nijar ya ƙaddamar da taron karɓar shawarwarin jama'a akan zaɓin sabuwar alƙiblar da za a ɗora ƙasar a nan gaba. Isra'ila ta yi amfani da jirgi maras matuƙi wajen kashe mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas yayin wani hari da ta kai masa a Lebanon. Gwamnatin Najeriya ta dakatar da amfani da shaidar kammala karatu daga jami'o'in Jamhuriyar Benin da kuma Togo bayan da 'yan jarida suka bankaɗo asirin yadda ake samun shaidar karatun cikin ƙasa da watanni 2. Ɗan jaridar da ya gudanar da wannan bincike, Umar Shehu Audu, ya yi mana ƙarin haske a kai.
Sanadiyan wannan labarin shine mun samu ƙorafe-ƙorafe daga wasu 'yan Najeriya suna kokawa akan suna da wasu abokan karatunsu a jami'o'i nan a Najeriya. To saboda matsala ɗaya ko biyu haka sun saka karatunsu nan Najeriya, sai aka ko withdrawing nasu ko su da kansu suka janye akan ba za su iya ba. To amma abun mamakin shine bayan idan sun yi withdrawing, sai ga ba cikin lokaci kaɗan sai a gansu kuma da kayan NYSC, wai suna bautan ƙasa. To shine abin ya bamu mamaki, sai muka ce to bari mu bincike wannan lamarin. Karewa har yau har gobe ana samun wayannan digirin. Dama wasu ma za su kan je can ne, amma yanzu kana zaune a gida ma sai ka yi order, yanda ka san ka yi order pizza, ka yi order a zo ma da shi gida. Haka wannan ake da digiri ɗin.
Shehu Audu, ɗan jarida a tarayyar Najeriya. To gungun mahara sanye da kakin soji da ake kyautata zaton cewa mayaƙan Boko Haram ne sun kashe mutane 12 tare da sace wani mutum guda yayin hare-haren da suka kai kan ƙauyukan Gatamarwa da Tsiha da suke karamar hukumar Chibok a jihar Borno da ke Najeriya. Harin da 'yan ta'addan suka kai a ranar Litinin yayin da ake bikin murnar shiga sabuwar shekara ya zo ne kimanin makonni 2 bayan makamancinsa da maharan suka kai a karamar hukumar ta Chibok, inda suka kashe mutane biyu tare da sace tarin kayayyaki na abinci. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta tabbatar da rufe ofishin jakadancinta da ke birnin Yamai a hukumance, matakin da ta ce ta ɗauka har sai abin da hali ya yi. Sanarwar ta jiya ta ƙara bayyana tsamin dangantakar da ke tsakanin Jamhuriyar ta Nijar da tsohuwar uwar gijiyar ta Faransa. Lamarin da ya samo asali bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa tsohon shugaba Bazoum Muhammad a watan Yulin shekarar bara. Cikin sanarwar da ta fitar, ma'aikatar harkokin wajen Faransar ta ce an shafa watanni akalla 5 ana daƙile duk wasu ayyuka na ofishin jakadancin nata da ke ƙasar ta Nijar. Kama daga hana ma'aikatan ofishin tafiye-tafiye da kuma hana kai musu ziyara. Matakan da suka saba wa yarjejeniyar diplomasiyyar ƙasashe, wato da yarjejeniyar diplomasiyyar da ƙasashe suka rattabawa hannu a birnin Vienna. To har yanzu dai muna jamhuriyar ta Nijar, inda Firaministan ƙasar, wato Ali Muhammad Lamine Zeine, ya ƙaddamar da taron sauraron shawarwarin al'umma game da sabuwar alƙiblar da za a ɗora ƙasar a nan gaba. Taron da aka kaddamar a Agadas ya haɗa wakilan ƙungiyoyin fararen hula, tsaffin ƙungiyoyin 'yan tawaye da sarakunan gargajiya da shugabannin addinai da sauran masu ruwa da tsaki. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
A watan Agustan shekarar da ta gabata ne dai shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tiani, ya yi shelan kiran babban taron ƙasa wanda shine zai shata makomar ƙasar nan gaba. Shi ma firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine yayin buɗe taron ya yi ƙarin haske game da mahimmancinsa ga tarihin ƙasar.
Duk wanda baya tuntuɓar al'ummarsa, to lallai yana kan kuskure. Idan wakilanku suka je Yamai ɗauke da ra'ayoyinku, kuna da tabbacin cewa lallai suna magana ne da yawunku.
Wakilai kimanin 300 daga ƙungiyoyin matasa, zaɓaɓɓun 'yan siyasa, fararen hula da kuma tsofaffin 'yan tawaye ne suka halarci zaman. Batutuwan da suka shafi tsaro, haɗin kai da kuma zancen siyasa su suka fi ɗaukar hankali a wajen taron. Ibrahim Idrisa, shugaban majalisar matasan jihar Agadas, na da ra'ayin azabtar yawan adadin jam'iyyun siyasar da ake da su a ƙasar.
In ana son a dawo iko na gaskiya, duka a rusa wannan parti politik. Parti guda za ya mana iko.
A nashi ɓangaren, Almustapha Alhassan, dan gwagwarmayan ci gaban yankin, ya ce maido da kamfanoni na ƙasa hannun gwamnati da kuma ƙwato kaddarorin da aka sace su ne bukatun mafi yawan al'ummar ƙasar.
Mu societin nan da ma muna so su komo na Nijar don saboda Nijar su ci ribar abubuwan da ake tona.
Gwamnatin jamhuriyar Nijar dai bata bayyana ranar da za a gudanar da babban taron na ƙasa ba, wanda zai shafe tsawon kwanaki 30 ana gudanar da shi. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
Mayakan Asbinawa 'yan aware sun yi watsi da tayin tattaunawar sulhu ta kai tsaye tsakaninsu da gwamnatin sojin Mali. A yayin jawabinsa na sabuwar shekara a ranar Lahadin da ta gabata ne dai shugaban mulkin sojan Mali, Kanar Assimi Goita, ya sanar da shirinsa na fara tattaunawar sulhu ta kai tsaye tsakanin gwamnati da 'yan awaren na Asbinawa da zumar samar da zaman lafiya a ƙasar. Babban kwamandan rundunar kai daukin gaggawa ta RSF da suka yi tawaye a Sudan, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ya ce a shirye yake ya shiga tattaunawar sulhu domin dawo da zaman lafiya a ƙasar wadda ta shafe wato kusan watanni 8 tana fama da yaƙin basasa. Dagalo ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi dangane da cikar Sudan shekaru 68 da samun 'yancin kai, inda ya buƙaci a yi wa rundunar sojin ƙasar garan bawul.
تمكنت قوات الدعم السريع الباسلة من تحقيق
Rundunar sojin da nake jagoranta ta samu gagarumar nasara a fagen daga tare da taimakon Allah. Wannan kuwa na ƙara tabbatar da cewa muna da ƙarfi da kuma jajircewa a matsayinmu na jagora. Wannan na nuni da cewa mu ne muka fi kusanci da al'umma da kuma kare muradunta. Mun dukafa sosai domin kawo ƙarshen wannan yaƙi ban ba da jimawa ba. A kullum muna la'akari da buƙatun al'ummar da ke neman gina ƙasa mai 'yanci da kuma ake yi wa al'umma adalci ba tare da nuna bambanci ba. Rundunar sojin RSF na cikin shiri domin hukunta waɗanda suka kifar da gwamnatin farar hula da ke da goyon bayan jama'a, musamman sojojin da ke ci gaba da buga kugen yaƙi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Bayan nasarorin da muka samu a cikin watanni 9 da kuma murƙushe abokanan hamayyarmu a birnin Khartoum, Darfur, Kordofan da kuma Aljazira, ya kamata shugabannin sojojin su yarda cewa sun sha kashi, ya kuma kamata su dakatar da cutar da ƙasa, sannan su shirya domin rungumar siyasa wadda za ta kawo ƙarshen yaƙi a ƙasar nan.
Muhammad Hamdan Dagalo, babban kwamandan rundunar RSF a ƙasar Sudan. To Somaliya ta yanke shawarar janye da jakadanta daga Habasha bayan da ƙasar ta rattaba hannu kan yarjejeniyar amfani da babbar tashar jiragen ruwan yankin Somaliland da ke ikirarin ɓallewa daga cikinta. Matakin da Somaliyan ta bayyana a matsayin rashin mutunta matsayinta na ƙasa. Yayin mayar da martani kan yarjejeniyar da ta baiwa Habasha damar kai kawo zuwa tekun Maliya, Firaminista Hamza Abdi Barre ya sha alwashin kare 'yancin Somaliya ta hanyar bin hanyoyin da dokokin ƙasa da ƙasa suka zayyana. To yanzu kuma sai yankin Gabas ta Tsakiya, inda fargaba ta ƙaru dangane da yiwuwar faɗaɗar rikici a yankin bayan wani harin Isra'ila a Lebanon da ya kashe mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas a birnin Beirut, duk da cewa har yanzu Isra'ilar bata ɗauki alhakin kai farmakin ba. Ƙungiyar ta Hamas ta sha alwashin cewar ko shakka babu kisan ba zai tafi a banza ba. Kai tsaye ina tare da abokiyar aiki na Azima Bashir Aminu, wadda za ta yi mana ƙarin bayani akan halin da ake ciki. Azima, barka da shigowa.
To an gaishe ka. A wani hari na yammacin jiya ne da Isra'ilan take da jirage marasa matuƙa ta kashe Sale Al'aruri tare da wasu mutane biyar, wanda tunin Lebanon ta gabatar da ƙorafi gaban Majalisar Ɗinkin Duniya game da yadda ƙasar ta Yahudawa ta ƙaddamar da hari a babban birnin ta Beirut. Kowane lokaci a yau Laraba ne kuma kwamitin tsaro na majalisar zai yi zama na musamman kan faɗaɗuwar yaƙin na Isra'ila a Yemen da Lebanon, baya da mayaƙan Houthi ke ci gaba da farmakar jiragen da ke ƙoƙarin ratsa tekun Maliya. A ɓangare guda, Hezbollah ke kai nata farmakin. Isra'ilan dai na ci gaba da kai hare-hare a yankin Gaza, inda cikin ƙasa da sa'o'i 24 ta kashe fararen hular da yawan sai ta sama 300. Kuda yake ta sanar da janye rukuni biyar na sojinta, wanda ke nuna ko dai tana ƙoƙarin ja da baya ko kuma tana shirin sauya salo a ƙoƙarinta na murƙushe Hamas. Daga farkon kisan ƙare dangin da Isra'ilan ta faro a yankin Gaza zuwa yanzu, Hamas ta kashe mata sojoji 171 baya ga jikata wasu 983.
To an gaishe da Azima Bashir Aminu. To sabbin alkalma daga zirin Gaza na nuni da cewar Falasɗinawa akalla 201 sojojin Isra'ila suka kashe tare da jikkata wasu kusan 370 a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, yayin da ake gab da shiga mako na 12 tun bayan ƙaddamar da hararen da Isra'ila ta yi a matsayin ramuwar gayya kan farmakin da mayaƙan Hamas suka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan kudirin kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekarar da ya kai naira tiriliyan 28.7 bayan da majalisar dokokin ƙasar ta amince da shi. Wannan dai shine karo na farko da kasafin kuɗin Najeriya ya kai wannan adadi, lamarin da ya sanya wasu masana da 'yan ƙasar ke korafi kan inda za a samo kuɗaɗen aiwatar da kasafin.
Dangane da wannan al'amari, ka misali tattauna da Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki kuma malami a jami'ar tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe.
Dr. Isa Abdullahi, a matsayinka na masanin tattalin arziki, ya ka kalli yawan kuɗin da ke cikin wannan kasafin kuɗi?
Wato alhamdulillah, daga farko mu ce wannan kasafin kuɗi na 2024 a wani kasafi ne wanda mu mutanen Najeriya muke ganin shi cewa ya yi yawa, shine na farko da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin Najeriya. To amma a zahirin magana shine idan da za mu ɗauka mu dubi bukatunmu, mu kalli abubuwan da yawan jama'an Najeriya, to zahiri sai mu ce wannan kasafin kuɗi ma bai isa mana komai ba. Abin da ya sa shine yau idan muka ɗauki ƙasashen Afirka kamar haka, Afirka ta Kudu yawan jama'anta dukkan mutum miliyan 60 ne. Mu mun yi kasafin kuɗi in aka mai da tiriliyan 28 nan a da ɗigo biyu, in aka mai da shi a dalar Amurka, wato kimanin dala ne biliyan 33. Amma Afirka ta Kudu ita nata kasafin kuɗin dala biliyan 100 ne da 32, wanda yana daidai da wajen naira tiriliyan 112.8 a darajar naira. To bayan wannan, Algeria tana da yawan mutane miliyan 44. Kasafin kuɗinta a dalar Amurka na wannan shekara biliyan 90 ne da takwas, a wanda yana daidai da naira tiriliyan 83.7. Ƙasar Misira wato Egypt tana da yawan jama'a mutum miliyan 109, kamar rabin yawan mutanen Najeriya kenan. Amma kasafin kuɗinta dalar Amurka biliyan 97, wato naira tiriliyan 82.3. Saboda haka kenan wannan yawan kuɗin da muke gani wai yayi yawa, har yanzu ba mu je ko ina ba kasafin kuɗi.
Kana ganin hanyoyin samun kuɗin shigar da Najeriya ke da shi ya wadatar ya samar da kuɗaɗen da za a aiwatar da wannan kasafin kuɗi?
Kasafin kuɗin nan akwai waɗansu manufofi da aka yi amfani da su, kamar yawan gangan mai miliyan 1.700 kullum ake ganin za a dinga fitarwa. To a baya-bayan nan Najeriya tana iya fitar gangan mai ne miliyan 1.300. OPEC ta ba mu damar mu fitar da ganga ma miliyan 2.2. Saboda sace man fetur ɗin ake yi kullum, yawan wanda muke tona baya kaiwa wanda ake buƙata. A wannan waje sai mun toshe wancan gibi domin samu ƙarin kuɗi. Wannan kenan mun sake tara kuɗin nan tun daga tubalin farko, inda muka yi ta sake muna wasa da kuɗaɗenmu. Ba mu gina masana'antu ba, ba mu gina gidaje ba, ba mu gina cibiyoyi da za su ba mu kuɗaɗe a ƙasa ba. Sannan ba mu da tsari ƙwaƙwara na karɓan haraji a cikin ƙasa.
Ɓangaren manyan ayyuka ne ya samu gwaggwaɓan kaso a cikin kasafin kuɗin. Me hakan ke nufi?
Tiriliyan 10 ba zai je ko ina a cikin matsalolin Najeriya ba, amma zai yi dai gwargwadon yadda Allah ya so. Babu hanya masu kyau. Tashoshin jiragenmu na sama ba kyau. Ruwa, ba mu da jiragen ruwa irin na zamani. Sannan bayan haka muna da matsalolin makarantu. To sannan bayan haka har yanzu muna da matsaloli na dukkan al'amuran ci gaba, musamman ɓangaren rage talauci, bunƙasa sana'o'i, ƙananan sana'o'i da matsakaitan masana'antu wa talakawan ƙasa. To duk waɗannan tiriliyan 10 ba zai yi ba.
Dr. Isa Abdullahi, muna godiya.
Tattaunawa tsakanin Ka Misali da masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi. Yanzu kuma lokaci yayi na shiri na gaba.
Kamar yadda masu sauraron suka sani, mun sake koma wannan jiha ta Difa. Kafin mu shiga shirin gadan-gadan, za mu duba ko me ya alaƙa bare-bare da turare, kamar yadda da dama suka faɗi. Turaren kuma sun karkasu wajen uku ne ko zuwa huɗu: akwai turaren wuta, akwai turaren shafa ga jiki. To amma ba zan ja ku da doguwar hira ba. Na tuntuɓe wakiliyar Halima Abdu wadda ke jihar Diffa.
Assalamu alaikum, muna tare da wani malami.
Kuna tare da Abubakar Jallo.
A matsayinka na babarbare, menene amfanin turaren wuta?
Turaren wuta abu ne mai alfanu wanda tun iyaye da kakanni ana amfani da shi. Kenan dole ne mu ji daɗin amfani da shi kuma mu ga alfanunsa, saboda abu ne wanda na more rayuwa.
Kenan a cikin yaren bare-bari kuma maza kuna amfani da turaren wuta ko sai mata?
A sosai, maza ma suna yi. Kenan matar da bata amfani da turaren wuta ma ai ina bata da wani mutunci a wajen mutane, musamman ma matanmu na bare-bare suna amfani da turaren wuta sosai sosai.
Ɓangaren Tubawa, kamar yadda muka ji a makon da ya gabata, za mu sake komawa ɓangaren waɗannan ƙabilu domin jin yadda suke gudanar da bukukuwansu. Kabilar Tubawa dai kabila ce wadda ke zaune a wasu ƙasashe na Afirka, inda a Nijar ake samun su a yankin Ngurti na jihar Diffa da kuma Tasker na jihar Damagaram. Wannan kabila tana zaune ne a yankin karkara, inda hakan ya sa har yanzu suke riƙe da al'adunsu.